رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Kafin nan Ubangiji ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin su ba? Anan Allah ya ce a yaƙe su dan sun yi ne sun warware alƙawari. Shine hadisi ya tabbata daga ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Huzaifa ibn al-Yaman, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa. Yace waɗannan mutane da aka ce ku yaƙe su, ya ce an alakanta yaƙin su da warware alƙawari. In nakasu aymanuhum, in sun warware kenan, in ba su warware ba fa ba za ku yaƙe su ba. Dan haka ya ce ma qutila ahlu hadhihi al-ayati ba'du, har ya zuwa yanzu ba a riga an yaƙi ma'abuta wannan aya ba. Yana nufin da suka ji an saukar da wannan ayar sai suka riƙe alƙawarin. To dama Allah kuma ya alakanta ya kasu da me warware, wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu, shine jawabu in din kenan, jawabu shart. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shin ba za ku yaki mutanen da suka warware alƙawalin su ba? Wa hammu bi ikhrajir rasul, har suka yi yunkurin fitar da annabi daga cikin garinsa. Wa hum bada'ukum awwala marra, alhalin su suka fara yaƙar ku a karan fari. A takshawnahum, shin kuna jin tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin. Ubangiji ta'ala shine yafi cancantar ku tsorace shi in dai kun kasance ku mu'mine ne. Ubangiji ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, Allah na sanya musu azaba da hannayenku, wa yukhzihim, ya kunyatar da su, ya kaskantar da su, wa yansurkum alaihim, ya taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wato kuma ya warkar da damuwar da take cikin zukatan waɗansu daga cikin mu'mini. Waɗannan ayoyi kamar yadda na faɗa, Huzaifa yana cewa ahlu ma qutil ahlu hadhihi al-ayati ba'd, amma waɗansu daga cikin malamai suka ce ayar tana magana akan da su Qurayshawa. Da farko da aka ce a warware alƙawari da kowa an ce a tsare musu, illa allazina ahadtum inda al-masjid al-haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum. To amma sai ya kasance akwai wata kabila daga cikin kabilun Larabawa da suke maƙwabtaka da Makka, sun yi alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su wannan kabilar suna yaƙi da wata kabilar wadda ita waccan kabilar tana da ƙawance da Qurayshawa. Wato waɗannan suna da ƙawance da Annabi, wancan kuma suna da ƙawance da Qurayshawa. To ga ka'idar yarjejeniyar Annabi tsakanin su da su, idan har Annabi ya taimaka wa waɗannan da yake ƙawance da su don su yaƙi waɗancan masu ƙawance da Qurayshawa, to kamar ya taimaka a yaƙi Qurayshawa ne. Haka su ma Qurayshawa in suka taimaka wa wanda suke ƙawance da su don a yaƙi wanda suke ƙawance da Annabi, to kamar sun taimaka a yaƙi Annabi ne, kaga sun warware alƙawari. To Qurayshawa sai suka yi iyakacin nasu ƙoƙari, ba su warware wa Annabi alƙawarinsa ba, amma sai suka je suka taimaka wa wata kabila da take ƙawance da su kan su yaƙi kabilar da take ƙawance da Annabi. To wannan abin da suka yi sai aka ambace shi da suna warware alƙawari. Dan haka wannan ɓangare na aya, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, da su ake. Shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin su ba? Kasu ce ai mu ba mu yaƙe ku ba, ai kun yaƙi waɗanda suke mu kuma suna kawance da mu, kamar kun yaƙe mu kenan. An gane ku? Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhraj rasuli, kuma in ma ba su yaƙe ku ba a yanzu, a da can ba sun yi ƙoƙarin korar annabi ba daga cikin garin Makka. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Sai da sun yi wannan yunkurin a da. To wannan yunkurin na da yanzu da suka taimaka wa wancan, sai aka hada da yunkurin su na da da kuma mu'amalarsu ta yanzu. Kaga kenan nakasu aymanahum ta hanyar taimakon a yaki kawayen wanda suke kawance da annabi. Wa hammu bi ikhraj rasul ada wa hum bada'ukum awwal marra, kuma su suka fara yakar ku a filin Badar, dan su suka ce ayi yaki, ba ku ne kuka ce sai ayi yaki. A takshawnahum, za ku tsorace su ne? Wallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Shine qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Karshen wannan sai dai gobe idan Allah ya
A jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 14 cikin wannan sura mai albarka sun Tauba. Za mu ɗan dawo baya kaɗan mu fara daga aya ta 12 domin ma'ana ta dace da juna. Na ce za mu tashi daga aya ta 12. Wa inna kasu aymanahum bi Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم والله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Cikin abin da na faɗa a jiya, na faɗa abin da ma'anarsa ita ce a sulhu da aka yi na Hudaybiya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Quraishawan Makka. Yana daga cikin ƙa'idojin sulhu shine wato ku mutanen Makka ba za ku yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa ba, haka kuma ba za ku taimaka a yaƙe shi ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai yaƙe ku ba, haka ba zai taimaka a yaƙe ku ba. Wannan ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin sulhu. Sannan kuma an bayar da dama ga sauran ƙabilun Larabawa, wanda yake son yin ƙawance da Annabi yana da dama ya tafi ƙawance da Annabi. Da zaran ya kulla ƙawance da Annabi, to a wannan lokacin Qurayshawan Makka bai halatta su yaƙe shi ba, dai in sun yaƙe shi kamar sun karya alƙawarin su da Annabi. Wanda kuma yake son ya yi ƙawance da Qurayshawa, shi kuma ya je ya yi ƙawancensa da Qurayshawa. A wannan lokaci ba hali Annabi da sahabbai su yaƙe shi, dan in sun yaƙe shi kamar sun yaƙi Qurayshawa ne. Wannan yana daga cikin ƙa'idojin sulhu wanda aka yi shi a shekara ta 6 bayan hijira. To lokacin da aka yi wannan sai ya zanto kabilar Khuza'a, kabila ce daga cikin kabilu na Larabawa, sai suka amince su shiga cikin ƙawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ke nufin ba hali Qurayshawan Makka su yaƙe su ko su taimaka a yaƙe su. Sai kuma aka samu wata kabila kuma ta Larabawa daban, ita kuma sai ta shiga ƙawance da Qurayshawa, wanda su kuma ba halin Annabi ya. Waɗancan kabilu guda biyu suna da faɗa a tsakankanin su tun na jahiliyya. Sai waccan kabila da ke kawance da Qurayshawa ta kai hari ga wannan kabila da ke kawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kaida Qurayshawa ba za su taimaka ba, Annabi ma ba zai taimaka ba, sai dai su ƙyale su zura su ta kansu da kansu. To amma Qurayshawa sun suka ce ai tsakanin Annabi da Makka da nisa, kila in mun ɗauki makamai cikin duhun dare baya ganin mu, za mu iya zuwa mu je mu taimakawa wanda suke kawance da mu don su lallasa wanda suke kawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka sai suka taimaka aka je aka yaƙi waɗancan mutane. Su kuma da aka yaƙe su Sai suka garzaya suka tafi suka sa wakili ya je faɗa wa annabi, Qurayshawa fa sun taimaka an yaƙe mu, mu muna kawance da kai, wanda ke nuna kai ma yanzu za ka iya ba mu agaji don mu rama abin da aka yi. Qurayshawa sai suka ji labarin ai annabi ya samu labari. Sai ga babu yanda za su yi, lallai sai dai su maza su tura wakili su ƙaryata wannan labari, ko kuma su ce mantuwa suka ko su ce kuskure suka yi, su daidai yadda annabi ba zai ɗauko rundunar yaƙi ba dan a zo a yaƙe ba. Aka tura Abu Sufyan ya je. Abu Sufyan yana shugaban kafirai a wannan lokaci, kuma ga shi ƴarsa tana gidan annabi, annabi na aurenta. An gane ko ita ce Ramla bintu Abi Sufyan. Lokacin da ya je Madina ya fara bi ta kan Abubakar, Abubakar ya ba shi fuska. Ya fara bi ta kan Umar, Umar ma bai ba shi fuska ba. Sannan sai ya je gidan ƴarsa, wato ita ce Ramla bintu Abi Sufyan, matar annabi. Yana shiga ta gushi ne bayan ta yi masa sannu da zuwa, zai zauna akan shimfiɗa sai ta janye. Take ban san me kuke nufi ba, ni ne kuke ganin na fi ƙarfin in zauna akan irin wannan shimfiɗar, ko kuma shimfiɗar ce ta fi ƙarfin irin mu ba ta mu ba me kuke nufi? Tace ai shimfiɗar ce ta fi ƙarfin irin ku. Firashi Rasulullah, kai kana arne na gasa kace za ka zauna a kai, shimfiɗar annabi ta fi ƙarfin ka. Sannan sai ka bar masa kamar yadda yake gefe guda. Ya fita ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallam, yayi dukkan maganar da zai yi ne ya ja hankalin annabi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ce masa komai bai ba shi ansa. To daga nan ya tabbatar cewa kenan ya riga ya sun warware alƙawari kenan a yanzu kenan annabi na iya ba. Kuma tsakanin wancan yarjejeniya da faruwar hakan wata 17 ko wata 17. Kaga in an yi wancan a shekara ta 6, wannan ya nuna kenan a yanzu ana cikin shekara ta nawa? Ta 8. Saboda haka ya tabbatar haka sai ya koma Makka ya sanar da mutanen Makka. Shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya bisa ga ra'ayin mafiya yawa cikin malaman tafsiri, irin su Ibn Jarir al-Tabari, irin su Ibn Kathir, irin su al-Imam al-Baghawi da sauran malaman tafsiri masu yawa. Suka ce wannan aya tana magana ne akan wancan warware alƙawari da su. Wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantasirun. Amma a jiya na faɗa muku cewa Huzaifa ibn al-Yaman shi yana ganin ma'abuta wannan ayar ba mutan Makka ba ne. To wannan ra'ayi ne da fahimta ta jiki wanda ya sha bamban da dukkan jumhurin mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai, duk ya saba musu bisa ga wannan fahimta. Fahimta su ta ce su kadai. Amma jumhurin mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai duk suna magana akan cewa kan mutanen Makka ake magana. Ina ba kun fahimta. Idan muka ce akan mutanen Makka ake magana, wata magana za ta sake tasowa ita ce mun faɗa a jiya a farkon surar cewa ita wannan suratul Tauba ta sauka ne lokacin da annabi ke dawowa daga yaƙin Tabuka, kuma galibi ta sauka ne dan abin da ya shafi nuna sauransu. To amma wannan juz'iyya ta cikin sa, wannan ɓangare na wa inna tasu aymanahum har ka je wa yutubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim, to kuma ya sauka akan hanyar dawowa daga yaƙin Tabuka, ko kuma a'a wannan kafan ya sauka ne daban ana dab da yin yaki na fatahu Makka. To wannan ita ma malaman tafsiri sun tattauna. Wadanda suka ce ai duk ta sauka ne gaba ɗaya. Idan ta sauka ne gaba ɗaya kenan tana magana akan faruwar abin tun kafin ya faru. Tunda da yaƙin Tabuka an yi shi a shekara ta nawa? A shekara ta 6 bayan hijira, fatahu Makka kuma a cikin shekara ta 8. Kaga akwai shekara biyu tsakanin saukar wannan din da faruwar wannan. Waɗanda suke ganin wannan ayoyi guda uku sun sauka da juna suka ce gaba ɗayan tauba ta sauka ne akan yaƙi akan hanyar dawowa daga Tabuka, in banda waɗannan ayoyi guda uku su kuma sun sauka ne a daidai lokacin da ake gab da fatahu Makka. Kuma suna magana akan Qurayshawa dangane da wancan alƙawari da muke sun saba. Allah ya ce wa inna tutu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr. Ina fata mun fahimta. Wato kenan wannan kasan daban. Haka waɗansu ma suka ƙara cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kuma wannan kasan daban ya sauka ba a kan hanyar dawowa daga Tabuka ba ne, dan wannan ya sauka ne tun a Makka. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce. Haka waɗansu suka ƙara da faɗin Allah ta'ala ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu Inna Ibrahim la'awwahun halim, suka ce wannan ma ya sauka ne tun a Makka kafin a je Madina, ba sai a lokacin da aka dawo daga yaƙin Madina. Waɗannan ne maganganu ne duk malaman tafsiri sun kawo, amma ku gane kamar yadda na sha faɗa, akan ambaci suna sura da suna madaniya imma dan saboda dukkanin ayoyin ta in Madina ne ko kuma kaso mafi yawa. Wannan baya hana a samu waɗansu da sun sauka a wani ba a Madina ba. Akan ambaci sura da suna Makkiya dan saboda galibin ayoyin ta ko dukkanin su Makka ne. Wannan baya hana a samu waɗansu ɗaiɗaiku waɗanda suke cikin ɗan Madina. Ubangiji ta ala ce wa inna tu aymana, lafazin ayman jam'i ne na yamin. Lafazin yamin yana nufin rantsuwa, amma akan yi amfani da rantsuwa ana nufin alƙawali, saboda al'adar Larabawa ta gudana idan mutum ya yi alƙawali yakan karfafe shi da rantsuwa, to sai zanto shi kansa alƙawalin ana kiran shi da suna rantsuwa. Wa inna kasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum, idan sun warware alƙawalin su bayan sun kulla shi, wa ta'anu fi dinikum kuma suka suka cikin addinin ku, fa qatilu a'immatal kufr. To shikenan ku yaƙi shugabannin kafirai, innahum la aymana lahum la'allahum yattaqun. A qira'ar Abdullah bin Amir al-Shami, innahum la imana lahum la'allahum yattaqun. Idan an ce la aymana lahum, ma'ana ba su da tsare alƙawari, ba sa kiyaye mutuncin alƙawari, shine la aymana lahum. Amma idan an ce la imana lahum, shine suka ce masdari ne na amanahu yu'minuhu imanan, wato ya ba shi aminci, yana amintar da shi bayar da aminci shine imani, ba wai imani na musulunci ba. Ai tun da Allah ce faqatilu a'immatal kufri, to ai an riga an san kafare ne, ba kuma sai an ce ba innahum la aymana lahum, sai zan to mai a ce innahum la imana lahum, to din ba su da tsare alƙawari. Duk dai ma'anar ta zama ɗaya, sawa'un ka ce la aymana lahum ko ka ce la imana lahum la'allahum yattaqun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhraj ar-rasul wa hum bada'ukum awwal marra. Wannan ita ce hujjar jumhurul ulama cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, malaman tafsiri suke cewa ayar tana magana akan mutan Makka, ba kamar Huzaifa ba da yake cewa ma'abuta wannan aya ba su zo ba sai nan gaba. Aya tana magana akan mutanen Makka, suka ce gashi abin da aka lissafa laifukan su ne. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shine wanda alƙawari da suka yi, wa hammu bi ikhraj ar-rasul tun da can, wa hum bada'ukum awwal marra ayatin da ko kuma guda uku tun nasu, kowane ɗaya suka yi ya halatta a yake su, ballantana sun yi laifuka guda uku. Nakathu aymana laifi ne mai zaman kansa, amma bi ikhraj ar-rasul laifi ne mai zaman kansa, yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Sannan kuma bada'ukum awwala marra su kansa yake laifi ne mai zaman kansa. Sai Allah ya atattawnahum wallahu ahaqqu an tattawhu in kuntum mu'minin. Yanzu tsoron su kuke ji, Allah shi ya fi cancantar ku ji tsoron sa in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mini. Lafazin in kuntum mu'minina da kenan, in ɗin nan shin in ce shartiya ko kuma in ce ba shartiya ba, ita da ire-irenta da ke cikin Alƙur'ani, kamar faɗin Allah ta'ala wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku rauni, kar ku tsorata, wa antum al-a'launa, ku ne mafiya ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minin. Malaman nahawun Basra suka ce in ce shartiyya, wato sai zanto abin da ya gabace ta shi ke fassara jawabin sharɗinta. Antum al-a'launa in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minin fa antum al-a'launa haqqan. In har ku mu'mine ne, to lalle ku ne madauki. Sannan kuma fallahu ahaqqu an tasdahu in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minin fallahu ta'ala ahaqqu an tasdahu. Ma qablaha yufassiru jawab ash-shart alladhi ya'ti ba'daha. Abin da ke kafin in din yake fassara jawabin shart, tunda babu shi a gaban shi. Amma malaman nahawun ko ba suka ce in a nan bai ma'ana in, ma'anarta daidai da iz, yani wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Kuma mafi mafiya ɗaukaka yayin da kuka zama mu'mini. Kaga ba in ce farkiya ba. Ataktawnahu fallahu ahaqqu an taktawhu in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minina. In a nan bi ma'ana iz a wajen malaman nahawun Kufa, wanda nahawun su yana da yanci sama da nahawun Basra, wanda ake makalkale mutum da ka'idoji wani lokaci. Allah ba da haƙuri da wanda mazhabin su shine mazhabin mutanen Basra a nahawu, ni kan mazhabi na shine mazhabin mutanen Kufa.
Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Ina jin ɗaiɗaikun waɗannan kalmomi duk na fassara su jiya. Abin da na faɗa a yau kawai riba ce ta kafa. Faralin na sauke sun jiya, wannan kuma nafila ce. Aya ta gaba.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ubangiji ce am hasibtum an tutraku, shin kun yi tsammanin za a ƙyale ku haka kawai yayin da kuka yi da'awar imani, imanin baka da kuka yi da'awa, wancan ya fasa kalmar shahada, wancan wancan ma haka, wancan ma haka, sai a ƙyale ku ba tare da an jarrabe ku ba, ba tare da an yi gwaji ba. Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, alhalin Allah bai riga ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin cikin ku ba. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, irin waɗanda suka yi imanin gaske ba su riki ba wani Allah, ba su riki ba wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara wanda za su sirranta musu sirrin su. Abin nufi ana gane mummune na gari yayin da ya kasance ya yi imanin gaske, ya aminta da ƙarfin Allah, ya aminta da imaninsa da manzon Allah, ya aminta da kasancewarsa tare da yan uwansa mummune. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walida, ba su riƙi wani Allah, wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walida abokin shawara ba. Domin lafazin walida daga walada yalidu, al-wulud daidai da dakala yadkhulu ad-dukhul. Sukan ce al-walida daidai da ad-dakhilatu. To ad-dakhilatu waɗansu sun fassara shi da bakon abu, bare wanda ba cikin dangi ba. Dukkan wanda ya riƙi wani abun ƙauna a zuciyarsa wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba mummuni ba, to ya riƙi walija min dunillahi, min duni rasulihi, min duni mu'minin. To wannan kuma ya ci karo da hakikanin imani. Dan hakikanin imani ƙauna ta kololuwa tana tabbata ga Allah, sannan ƙauna mafi mata ga manzon Allah, sannan ƙaunar da ke biyo wannan wanda reshe ne na waccan shine ƙaunar ɗan uwanka mu'mini. Babu yanda za a yi ka fifita wani wanda ba mummuni ba akan mummuni dan uwanka wajen ƙaunarka, wajen taimakonka, wajen agajin. Daga lokacin da kaji kana fifita wanda ba mummuni ba akan mummuni, ka tabbatar babu ragowar imani cikin kai. Dan ka'idar imani shine ka so dan uwanka mummuni ko da ya saba ma, ko da yana ma ba daidai ba, ko da ya taka ma ko ya zubar maka. Kalmar shahada da yake furtawa daga bakin ka ita ce kuke ji ta auren ka, sai kake son ki dan ita. Ƙaunar Allah da ƙaunar manzo Allah da yake sai kuke son ki dan wannan, ko da kai yayi maka wani abin da yake ba daidai ba. Amma idan ka gina ƙaunarka akan cewa in mutum ya bani ina son shi, in ya hana ni ko bana son shi, to ka zama dai hadisin Hausawa wal bani wal baka. Ma'ana kai yanzu kana gina soyayya ne akan wanda ya baka ka so shi, wanda ya hana ka kuma ka ki, wanda ko ba wannan ce ka'ida ta addini ba. Kasan so mutum dan yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin musulunci, yana son alqur'ani, yana son sunnar annabi. Kakan ki mutum dan ya ki Allah, ya ki manzon Allah, ya ki alqur'ani, ya ki sunnar annabi, ya ki musulunci. To sai ka ce akan wannan ko da kun fito uwa ɗaya uba ɗaya. Dan haka dai ka'ida ta imani ce. Am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyana da masu jihadin cikin ku na gaske. Lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walida, irin wanda ba su riƙi wani Allah, wani manzon Allah, wani mu'mini ba a matsayin abokin sirri ko kuma wanda za su kaunata. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala Masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, domin al-khabir daga al-khibratu ne. Al-khibratu shi ne kwarewa kan abu, sannan abu kuma shi ne kwarewa kan. Ko kuma wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ubangiji ce ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fil nar hum khalidun. Ma kana lil mushrikin, wannan kamar amsa ce da kila mai tambaya ya iya yi. Me yasa jiya aka karanto manzon Allah ya ce kada wani mushriki ya kusa ɗakin Allah, tare da cewa a cikin su akwai wanda suke zuwa su ciyar da mai jin yunwa, su tufatar da wanda yake cikin tsarki, su taimaki wanda za a zalunce. Cikin su akwai wanda suke tanadar kuɗi kawai don yin sutura ga ɗakin Ka'aba. Cikin su akwai wanda suke tara kuɗi kawai don gyara ɗakin Ka'aba idan wani wuri ya ɓalgace yana buƙatar sabon gini. To ta yaya za a ce kuma yanzu daga wannan shekarar ta sake zuwa wata? Sai Ubangiji ce ma kana lil mushrikina, yo ai bai inganta ba ga mushrikai masu shirka an ya'muru masajid Allah, su ce za su raya ɗakin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr. Masajid Allah a wata qira'a masjid Allah, an ya'muru masjid Allah, wato kenan qira'a Ibn Kathir al-Makki da kuma Abu Amr al-Basri, wato Abu Amr ibn al-Ala. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr, bai dace ba, bai ma inganta ba ga mushrikai su ce za su raya ɗakin Allah, alhalin shahidina ala anfusihim bil kufr, suna masu shaida akan karan kansu cewa su masu shirka ne. Ta yaya suke shaidawa kansu cewa su masu shirka ne? Maganganun su da ayyukan su. In sun tashi rantsuwa za su rantsa da Lata da Uzza. In sun tashi neman agaji da taimako za su kira Lata da Uzza. Wannan kamar shaidawa kansu suke su cewa su kafirai ne, su mushrikai ne, dan musu kiran wani Allah. Sannan kuma tawafin da suke yi sun zo ɗakin Ka'aba ɗin a cikin labbaika ɗinsu, ai wannan ma akwai shirka. Dan suna cewa labbaika la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. Wannan ita ma shirka ce, shahidina ala anfusihim bil kufr, da dai dukkan wani abu, ma'ana shahidina bi lisanil hal ko shahidina bi lisanil maqal, suna shaidar wa kansu a baki su da kansu, kuma suna shaidarwa a aikace cewa su ɗin nan wato akan kafirci. Allah ta ulaika habitat a'maluhum, irin waɗannan ayyukan su sun riga sun rushe, wa fil nari hum khalidun, a cikin wuta su suna masu dawwama, za su dawwama a cikin wuta, Allah ya tsare mu. Wato kenan shirka tana lalata aiki. Da haka Ubangiji yake da manzo sallallahu alaihi wasallam, wala qad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min al-shakirin. Kuma Allah ya zano wani kaso na annabawa a cikin suratul an'am, tun daga wata hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Da aka je ƙarshe sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, inda sun yi shirka da duk abin da suka aikata ya lalace. Sai wannan ya nuna idan mutum na shirka aikin sa lalata, shirka na lalata aiki gaba ɗaya. Allah tsare mu. Sai Allah ya
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Innama ya'muru masajid Allah, sannan kadai wanda yake raya ɗakunan Allah, ya raya masallaci, man amana billahi shine dukkan wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar ƙarshe, wa aqama as-salata wa ata zakka, ya tsayar da sallah kuma ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai kuma ji tsoron kowa ba sai Allah. Ana nufin tsoro wanda yake a matsayin ibada, ba tsoro na ɗabi'a ba. Dan akwai tsoro na ɗabi'a, ka ji tsoron kura, ka ji tsoro idan an ce wannan hanya akwai yan fashe, ka ji tsoro in ka je ɗansu sun ƙetaro gidanka da daddare, wannan tsoro ne na ɗabi'a. Dan mutum ya yi wannan bai laifi ba, bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, bai saba wa ka'idar wa lam yakhsha illa Allah ba, dan tsoro ne na ɗabi'a.
Kaga wani abu ka firgita. Annabi Musa lokacin da ya jefar da sanda ya ga ta zama mutujiya, falamma ra'aha ta tazu ka annaha jannun walla mudbiran